Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewar, ma'ana Farin Wata, kashi na 20 na marubuciya Fatima Muhammad Wurin, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Tsakiya ne yana kallon shi da ke dariya har da riƙe ciki. Banza, baka da amfani, na rantse. Shi ma Shahid ya ce, kai ma banza. Baki ɗaya ka bi ka ruɗa bayan Allah, bayan kai ma ko document ɗin baka samu ba. Dubu fa inda yake zazzara ido yana baza babbar riga. Wani mugun murmushi a ne kafin ya wuce ya shige ofis ɗin shi. Shahid na bin shi a baya. Bude fridge ya ɗauki ruwa tare da budewa ya sha sosai, sannan ya rufe. Shahid na kallon shi ya ce, a'a, yau kuma kai ne da shan ruwa baka karya ba? Sai da ya ɗan motsa idanuwansa kafin ya ce, wa ya faɗa maka na karya? Zama Shahid yana cewa, kai da gaske Zahira ce ta yi girki? Amma na ji daɗi, faɗan da aka yi mata ya shige ta kenan. Kai da Allah can, kai baka iya cin ribar hira ba, ba Zahira ba ce ta girka. Bata fuska ya ce, to waye? Ayan ya gama lura Shahid na son Zahira ta canja saboda kanta, amma bai sani ba Zahira ba mai canja ba ce, mai aiki ce. Waro ido Shahid ya ce, me? Da Allah ƙara maimaitawa. Harara Ayan ya aika mishi, ai sai kawai Shahid ya hau dariya har da riƙe ciki yana nuna Ayan. Haɗe rai Ayan ya yi, sai kuma ya saki murmushi, tuna daɗin abincinta, musamman tea ɗin nan da ya sha ya yi matuƙar burge shi. Aikin shi ya fara yi banza da ajiyar Shahid. Sai da ya dariya iya son ran shi kafin ya ce, maza an ji jiki wallahi. Ashe akwai ran da zaka ci abincin mai aiki? Ba tare da ya kalle shi ba ya ce, kai shashasha ne, wa ya gaya maka kamar sauran aiki take? Tana da tsafta ba kaɗan ba, sannan kuma ta iya girki. In ka gama dariyar ka tashi ka bani wuri, aiki zan yi. Tsokanar shi Shahid ya dinga yi, sai dai ya ƙi kula shi har ma ya gaji ya miƙe, inda yake faɗa mishi Amra ma matar shi za ta je yau ta yi mata barka. Allah ya kai ta lafiya kawai ya amsa kafin Shahid ɗin ya fice. Shi wannan Shahid ɗin wawa ne, ya faɗa a ran shi. Neman wanda zai ba labarin Bilkisu yake, sai kuma Shahid ya ɓata wa kan shi. Shi ya juyo ya ƙara shi yana ci gaba da binciken wasu takardu cikin ran shi. Daɗin yanda ya ruɗa Alhaji Umaru Mobi yake ji a cikin ran shi. Wuraren ƙarfe 12 na rana, Adil ne zaune riƙe da waya yana ta gwada layin Bilkisu, sam ya ki shiga. Tun jiya yake kiranta wayar ta a kashe. Ba abin da yake son ji da gani irin ita da kuma jin muryarta. Sosai yake kewarta fiye da yadda yake tunani. Bai taɓa zaton zai ji haka a cikin ran shi ba sai da ta tafi. Miƙewa ya ziri mukullin mota ɗin shi ya fito, kamar ana fusgar shi haka yake ji. Ita kaɗai yake son gani ko zai ji sanyi. Duk da ya ga motar da ta Bashir na ƙoƙarin shiga gidansu. Haka yayi kamar bai gan shi ba, da gudu kamar yadda ya saba tuƙin shi ya fice sai gidan Ayan. Gidan da so ɗaya taɓa zuwa a rayuwar shi. Bai sha wahalar ganewa ba, yahon mai gadi ya buɗe mishi ya shiga. Kai tsaye falon ya shiga da sallama. Zahira ce zaune, da alamu yanzu ta dawo daga unguwa, las ne a jikin ta, riga da siket, sai mayafi da ta yafa, sai jakarta da ta zube a gefenta. Bata wani nuna jin daɗin ganin shi ba, suka gaisa sama-sama kafin ya ce, ina Bilkisu please? Kallon shi ta yi, sai lokacin mata tana da Bilkisu, wayarta ta janyo ta kira direban gidansu. Cikin fada take cewa, wai wace irin kasuwa ce wannan har na je asibiti na dawo? Kasuwar Jimeta za ku saye ne? Cikin sanyin murya ce, madan, tun ɗazu nake neman wannan yarinyar na rasa ta. Ina zaton fa ɓata ta yi. Zaro ido Zahira ta tana miƙewa ta ce, me? Tana tare da yaron nawa wanda ko warkewa daga haihuwar shi ban yi ba. Adil ma miƙewa ya tsaye ce, wace ce ta ɓata? A daidai lokacin da Dr. Bashir ya shigo ta ce, Bilkisu, na aika su kasuwa, wai shine ya ce mani wai ta ɓace, wai ta ɓace da ita da bebin da ta fita. A tare suka ce, ta ɓata, suka faɗa suna masu zaro mata idanuwa. Kallon su ta fara yi, ganin wani irin tashin hankali a ƙwayar idanuwansu, sai kawai ta sa a ranta saboda har da jaririnta ne. Ba wanda ya fara faɗo mata a rai sai Ayan. Hannu ta ɗaura aka tana furta, na shiga uku. Wayar ta Adil ya karɓa, jikin shi har rawa yake, ya ɗauki lambar direban tare da fita da sauri. Darta na mishi magana ko sauraron shi bai yi ba, da wani irin mugun gudu ya ja motar ya fice daga gidan. Darta samun wuri kawai ya zauna yana dafe kai.
Bai bi bayan Adil ba ne saboda Zahira da take rusa kuka tana tsinewa Bilkisu. Duk da tsinuwar na kona ran shi, haka ya zauna ya fara bata baki akan za a same su, kar ta daga hankalinta. Yayin da shi nashi hankalin in yayi dubu to a tashe yake, ba zai iya jurar rasa ta ba. Wayar shi ya fito tare da kiran Ayan, suna zaune da Shahid ne. Surutu yake mishi, shi kuwa haka kawai ya ji baya son magana kwata-kwata. Da in ko in kawai yake amsa mishi. Ringing ɗin da wayar shi ne ya sa shi gyara zama tare da ɗaukar wayar, da mamaki yake kallon kiran dakta da tsakar ranar nan. Ya ayyana a ran shi, sai da kiran ya kusa tsinkewa ya ɗaga tare da makalawa a kunne. "Ayan, ka dawo gidanka, akwai matsala." Cikin bugawar zuciya ce, "Matsala? Wace irin matsala?" Dafe goshi ya cikin jimami ya ce, "Zaira ta aiki Bilkisu kasuwa da bebi kuma sun ɓace, direba ya neme su ya rasa." Bai san sanda ya miƙe tsaye ba yana furta, "Me?" Jin tsawar da ya yi, irin maganar da ya yi ya sa Dakta miƙewa ya ce, "Ka kwantar da hankalinka mana please. Ka san fa matsalar ka." Cikin tsawa ya ce, "Kar ka faɗa min na kwantar da hankali na mai Dakta. Ka san abin da kake faɗa kuwa? Wani irin kasuwa ta aike su?" Da Bashir ne ya ce, "Jambulo Jimeta, sabuwar kasuwa. Ka natsu, Adil ya fita neman su, ni ma saboda Zahira ne na tsaya, saboda na ga yadda ta tashi hankalinta." Kasa shi da cewa, "Kar ka faɗa mana maganar banza." Kawai ya kashe wayar shi ya fara laluban inda ya jefa kiɗin mota. Shaida tun tsawar da ya yi na farko ya miƙe sai ya ce, "Man, lafiya ne? Me ya faru na ji kamar kana maganan ɓata? Wa ya ɓata?" Cike da cije bakinsa da ƙarfi kamar zai tsaga, idanuwan shi sun yi ja, ya kafa wa Shahid kallo. Da sauri Shahid ya ɗauko mishi ruwa mara sanyi ya bashi, hannun shi har rawa yake wurin karɓar ruwa. Ya balle ya ɗaga shi, sai da ya shanye tukunna ya ajiye robar. Idan ya ce har gani da kyau baya iya yi, bai yi ƙarya ba. Ga mukullin mota gaban shi amma san bai gani ba. Sai da Shahid ya kuma cewa, "Wai me ya faru ne? Zahira ce ta ɓata ne ko kuwa me?" "Zahira ce, wannan banzan yarinyar mai aiki ta aika da kuma yaro na, gashi sun ɓata. Ta ya babba da ita za ta bari ta ɓace a kasuwa? Idan yaron ya fara kuka, uban me za ta bashi? Ya Allah Shahid, na gaji da wannan shirma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata taba zuwa kasuwa ba ne?" Taune bakin shi kawai Ayan ke yi, ya kasa magana, sai kuma duban kiɗin mota yake yi amma bai gani ba. Na Shahid ya ɗauka ya ce, "Mu je." Fita suka yi, ba abin da yake sai tunanin irin hukuncin da zai wa Zahira. Shahid ne ya iya cewa da sakatariyar shi sun wuce, Ayan ba zai dawo ba, shi kuma zai dawo ya ɗauki motar shi. Tuna Ayan ya isa mota, ya buɗe gaba ya zauna, inda Shahid ya karasa ya shiga mazaunin direba ya ja suka fice. Police station ya fara tsaya, suka shiga da report kafin suka nufi kasuwa. Nan ma sai da suka sanar da police station ɗin kasuwa. Shahid ya riƙe kwankwaso yana kallon Ayan ya ce, "Ta ina za mu fara?" Ayan ya ce, "Adil an ce ya shigo, cewar Bashir. Ina tunanin dole zai haɗu da direban da ya kawo su zuwa yanzu." Shahid na kallon shi ya ce, "Ka kwantar da hankalinka please, matsalar ka." Katse shi da cewa, "Lafiya ta kalau. Da matsalar nan na har yanzu, da ina ga yanzu ina ganin asibiti saboda bacin ran Zahira zai iya yin ajali na." Ajiyar zuciya Shahid ya sauke, ya ɗauko wayar shi ya shiga kiran Adil. Sai da ya kira kusan uku kafin ya ɗaga. "Adil, kuna ina?" Adil da tun kafin ya iso ya kira direba ya ji inda yake. Yana isowa suka fara bi block block suna neman ta. Ya kuma kasa daina kiran layin ta duk da aka sha ake faɗa mishi. Bai yi niyyar daga kiran Shaidu ba, sai kuma ya tunanin ila an ganta, da sauri ya daga. "Block D, shago na 139," ya faɗa kamar ba zai yi magana ba. Shaidu na sauke waya ya kalla yayin da sai duba duba yake, ya ce, "Mu je ko?" Miƙewa ya daga jikin mota yana kallon police ɗin da suka fara bazuwa layi layi inda matsalar take, ba wanda ke da hoton Bilkisu, bari in an ganta a gane ta cikin sauƙi. Inda Sa'adar suke suka nufa a ƙasa, ba wai don mota ba ta shiga ba. Jimeta sabuwar kasuwa ce, layi layi ne da motoci suke zirga-zirga. A gida kuwa Zahira mahaifiyarta ta kira tana kuka, ta ce, "Ummu, na shiga uku." Tsaki ta ce, "Ke kullum cikin shiga uku, me kuma aka yi?" Ta ce, "Ummu, baby na ya bata." Da sauri Ummu ta miƙe tsaye tana kallon gwamna da ke kallon ta, ta ce, "Baby ya bata ta yaya?" "Wannan shegiyar mai aikin na aika kasuwa ta kama ta ɗauke sai tafi da shi ba tare da na sani ba, gashi babu ita babu bebin. Wai sun ɓace."
Salati ta saki tana cewa, ki kwantar da hankalinki, za a gansu, bari mu yi magana da mahaifinki. Cikin damuwar abin da Ayan zai iya mata ta ce, Ummu, ki ce in da gida don Allah. Umma ta ce, wani irin ki da gida, yaushe kika koma? Kar ki fara ma zuwa. Tana gama faɗa mata haka ta kashe wayar. Mahaifinsu ta faɗawa, girgiza kai cikin takaicin hali irin na Zahira. Ya daga wayar shi ya kira Ayan. A daidai lokacin sun haɗu da Sa'adil sun ci gaba da yawo cikin kasuwar. Murmushin gefen baki ya saki yana girgiza kai bayan ya gama nazarin Adil. Ya fahimce shi. Gaisuwa suka yi da gwamna inda yake tambayar shi abin da ke faruwa. A taƙaice ya mishi bayani, bai ɓoye yanda suka kwana jiya da Zahira ba, inda Bilkisu ta dinga kula da yaron. Ya kuma ɗora da, na tabbatar ita ma ba da son ranta ta fita da yaron ba. Idan ma ta bar shi, uwar ko kallon inda yake ba za ta yi ba. Gyaɗa kai kawai mai girma gwamna ke kafin ya ce, ba damuwa, na san matakin da zan ɗauka. Zan kirawo kwamishina na polis yanzu. Godiya ya suka yi sallama. Abu ya kira kwamishina inda shi kuma suka kwashi wasu 'yan sandan, aka kuma sa kaimi. Jikan gwamna ya bata. Abin da ya fi ba kwamishina haushi, wai da mai aiki. Ya kuwa kudurta idan shi idan mai aikin nan sai ta sani in ba da wata manufa ta batar da jikan gwamna ba. Ila ma haɗa baki da barayin yara take so ta yi domin a sace yaron. Ummu ta kirawo Adda Ramla ta sanar da ita abin da ke faruwa. Nan ta bar abin da take yi a ofis ta wuce gidan Zahira. Tana isa Darta ya musu sallama ya fito, dama ji yake kamar akan kaya yake. Gani yake sa Ayan ba abin da suke a kasuwar. Kasuwar ya wuce yana kiran Shahid, nan ya ji inda suke. Abba gwamna ya kira ya mishi bayanin abin da ke faruwa saboda Ayan bai kira shi ba. Abba da ke zaune da Ummi ya saki salati saboda Abu bai ɓoye mishi abin da ya faru ba. Kamar yadda Ayan ya faɗa mishi abin da ta yi daga jiya zuwa yau, ya ɗaura da ya kwantar da hankalin shi, insha Allah za a same su. Yanzu kwamishina of police ma yana kasuwar. Tasbishi kawai Abba ya dinga yi. Bayan ya gama da Abu, Ummi ta tambaye shi abin da ke faruwa, nan ya faɗa mata. Bata wani nuna damuwa ba sai Allah ya kyauta da ta ce. Aikanta ya ta kira mishi Yasmin da Sala su je gidan Ayan, inda shi kuma ya ɗaga waya ya kira Adda Sumayya ya faɗa mata abin da ke faruwa. Sosai hankalinta ya tashi, ta kira Ayan ya ki dagawa, sai Adil ta kira shi ma sama sama ya amsa mata. Ita ce ma ta hankalin zuwa ɗauko yaranta a makaranta, ta haɗa da Sa'ar ta kai gidan kafin ta fito ta wuce gidan Ayan din ita ma. Bayan ta kira Rufaida, ita ma ta ce tana hanyar gidan shi. Yanzu Yasmin take faɗa mata. A gidan kuwa bayan tafiyar Darta, duka ne kaɗai da bata yi wa Zahira ba, sai da ta yi mata tatas, inda ita kuma ta kira kawayenta cikin kuka ta faɗa musu abin da ke faruwa. Nan su ma suka kamo hanya. Falo ya cika sosai da mutane, inda nan take Yasmin da Sala suka buɗe chapter ta zagin Bilkisu da bata ji ba bata gani ba. A kasuwa kuwa ba ƙaramin yawo suka sha ba, amma babu Bilkisu, babu labarinta. Wasa-wasa a nan suka yi sallah azhar, suka yi la'asar. Dab da magariba sai a lokacin Ayan ya haukace musu. Ganin da gaske ba za a gansu ba har an fara rufe kasuwa. Can ƙarshen kasuwa daga yamma jikin wani shago tsaye take riƙe da yaron a hannunta, ba abin da idanuwanta ke yi sai zubar da hawaye. Kafafuwanta da suka kumbura ta kura ido tana mai ci gaba da tsiyayar da hawaye. Allah kaɗai ya san sau iya adadin da ta zagaye kasuwan nan yau, amma bata ga direban da ya kawo su ba ko mai kama da shi. Yaron tun yana haƙuri har ya fara kuka, ta rasa yadda za ta yi da shi. Ruwa kawai take bashi ta jijjiga shi. Ga jibgin kayayyakin da ta sayayya zuba gabanta. Duk wanda zai wuce sai ya bi ta da kallo saboda kukan da yaron ke yi, har wasu suka fara tunanin ko dai sato shi ta yi. Share hawayenta ta yi tare da maida shi bayan ta goya shi. Kukan da yake ta yi ya saukar mishi da zazzaɓi. Kayan ta kwasa ta je gaban wani shago ta zauna tana mai ci gaba da jijjiga shi. Hawaye na ci gaba da zubo mata na tausayin kansu da yaron. Ita tsoronta ɗaya, kar ta fita daga kasuwar ta karasa bacewa, saboda in ta fita ma ko sunan unguwar da Abba yake bata sani ba, bare na Ayan da jiya ta fara zuwa gidan. Mai shagon ne da ke ƙoƙarin rufewa ya kalle ta, idan ya kalle ta ita da ɗan da ke bayanta, ya ce, ki rarrashe shi mana, ɗanki fa yana kuka. Kunce shi ta yi ko Allah zai sa ya yi shiru. Kallon shi kawai take, ta kasa magana, shi ma zuba mata idanuwa ya cikin nazari. Abokin shi da ya fito daga nashi shagon ne ya ce, Malam Salisu, mu je, magariba fa ta yi. Wanda aka kira da Malam Salisu ya ce, wannan yarinya haka kawai ban yarda da ita ba. Baiwa Allah, ki ba yaron ki mama mana ya sha. Cikin rawar murya ta ce, ba ɗana ba ne.
Waro ido suka yi kafin su fara kalle-kalle cikin kasuwa suna kiran 'yan uwansu. Kankace me an tara a kanta inda aka sa ta a gaba, sai ta faɗi inda ta samo shi. Ta kasa magana sai kuka take yi, har wasu na shirin dukanta sai wani daga cikinsu ya ce, "To ko dai ke ce 'yar aikin da ta ɓata da jikan gwamna?" Kan ta yi magana polis da suke ta yawo sun iso kansu, nan su ma suka tsiye ta, jikin tamban da rawa babu abin da yake yi. Babu abin da take yi sai kuka, duk ta riga ta ruɗe. Yawa masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.